Jami'an tsaro sun ƙara hallaka wani hatsabibin ɗan bindiga, Kacalla Makore, a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Rahotanni sun ce an hallaka Makore ne a kan hanyarsa ta zuwa ɗauko gawar Sani Black da 'yan banga suka kashe a yankin Ɗansadau. Wannan nasara na zuwa ne a lokacin da rundunar tsaro ta lashe takobin kakkaɓe jagororin 'yan bindiga da suka hana mutane zaman lafiya. Jami'an tsaron Najeriya sun ƙara yin nasarar hallaka wani jagoran 'yan bindiga a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Gawurtaccen ɗan bindigar mai suna Kacalla Makore ya gamu da ajalinsa ne a lokacin da ya jagoranci zuwa ɗauko gawar wanda 'yan banga suka kashe, Sani Black. Masani kuma mai sharhi kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagola Makama ne ya bayyana hakan a shafinsa na X a ranar Laraba. Ya ce jami'an tsaron sun hallaka Kacalla Makore tare da wasu 'yan bindiga da dama a kusa da titin Kwankele da ke yankin Magami a ƙaramar hukumar Gusau. Rahotanni sun ce Kacalla Makore da wasu mayaƙansa sun fito ne da zummar zuwa ɗauko gawar Kacalla Sani Black, wanda 'yan banga suka kashe a yankin Ɗan Sadau. Idan ba ku manta ba, sojoji sun hallaka Sani Black ne a ƙauyen Magama Mai Rake da ke ƙaramar hukumar Maru, ɗaya daga cikin fitattun sansanonin 'yan bindiga. Yadda Kacalla Makore ya addabi mutane. Kacalla Makore ya zama kwamandan tawagar 'yan bindiga ne bayan mutuwar mai gidansa Kacalla Damuna. Ya shahara da aikata miyagun laifuka a kusa da ƙauyen Kangon Garaci da ke yankin Ɗan Gulbi a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Wannan nasara ta hallaka Kacalla Makore na zuwa ne a lokacin da jami'an tsaron Najeriya suka ƙara zage damtse don kawo ƙarshen ta'addancin 'yan bindiga. Sojoji, 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro sun ƙara ƙaimi da nufin murƙushe duk wasu ayyukan ta'addanci a shiyar arewa maso yamma. Tuni dai sojojin Najeriya suka sha alwashin kakkaɓe 'yan bindiga. A wani rahoton kuma, bayan hallaka ɗan ta'adda Halilu Sububu, rundunar tsaro ta sha alwashin kawo ƙarshen sauran 'yan bindiga. Hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya ce za su kawo ƙarshen riƙaƙƙen ɗan ta'adda Bello Turji nan ba da jimawa ba.